Yau gashi mun zo wannan gagarumin taro na kammala wannan gasar karatun Alkur'ani mai girma. An fara shi shekaru 27 da suka wuce a matakin ƙungiya, tun Fadilatu Sheikh Ismaila Idris yana raye aka fara wannan gasa. Gashi yau an kai jiko na 27. Mai malam zai iya tunawa farko da abin da aka fara farko da kuma an riga an yi nisa da ɗan bambanci? Mai malam zai iya tunawa a wancan shekarun baya?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga cikin abubuwan da zan tuna, ina iya tuna cewa lallai ma kana lillahi yattasil wa ma li ghairihi yanfasil. Wannan gasan karatun Alkur'ani da aka fara a nan, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari, Allah ya sanya wa firasa ta a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya wato albarka na kasancewan mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muna da ƙarfin yin gasa tamu ta kanmu ba tare da mun jingina da gwamnati ko ta jami'a ba, tunda mu ɗinnan gwamnatin kanmu ne, jami'ar kanmu ne. Muna da makarantu, muna da ɗalibai, muna da masallatai, muna da wato majalisai daban-daban na karantar da al'umma Alƙur'ani mai girma. Don haka me zai sa tunda mu ke da ɗalibai ba za mu fito da gasa ta musamman tamu ta ƙarƙashin ƙungiya ba? Wannan tasa aka fara wannan gasa a nan. Yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari har mun kai shekara 27. Na yi jagorancin gasar karatun Alkur'ani a matsayin coordinator shekara 16. Ba irin abubuwan da ban gani ba na ci gaba da na matsaloli, har Allah ya kai ga a yanzu waɗanda suke jagorancin gasan karatun Alkur'ani ɗin nan ‘ya'yanmu ne, ɗalibanmu ne. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai mu wannan gabar ko kuma wannan lokacin. Abin da ke faranta man rai ga wannan gasa ta bana da ta kasance ruwa ya dawo kure, a nan jami'a muka fara, gashi yau a nan jami'a muka yi wannan gasa na tsawon mako guda. Kuma wannan fili da Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki ya ƙaddari muka sami daman aka haɗu don rufe wannan gasan karatun Alkur'ani, ba mu taɓa haɗuwa a nan domin wata hidima wadda ta shafi tsarin wato gasan karatun Alkur'ani ba. Amma gashi filin nan babu matsaka sinke, mutane nesa da kusa an halarta domin shaidar abin da aka yi na tsawon kwana 6 ko kwana 5 na fafatawan 'ya'yanmu da jikokinmu da kanninmu. Abin da nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gabar, Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya albarka ga duk wanda ya zauna kan kujeran musabaka ɗin nan. Waɗanda kuma Allah ya sa suka yi fice, to Allah ya sa kasu yi alfahari da wannan ficen da aka ba su da suka samu, su nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine mafi cancanta gare su. Kuma daidai wannan gabar ina jinjinawa abokanan aikina na jihar Filato, wanda tun da aka ba mu gasan karatun Alkur'ani muka zamanto mu ne masu masaukin baki, babu dare ba rana, ba gajiya ba saurarawa, aiki muke tare da su dare da rana. Allah ya saka wa abokanan aiki na da alkhairi. Kuma kwamitin musabaka a mataki na ƙasa, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, domin sun ba mu haɗin kai wajen gudanar da ayyuka daga ko ta ko'ina, ba mu samu wata damuwa tsakaninmu da su ba. Wannan jawabi nawa ba zai kammala ba sai tare da mika godiya ga shi shugaban majalisar malamai na ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya ba mu wannan dama, ya ba mu wannan daraja, ya ba mu wannan alhurma Ba tare da la'akarin cewa gwamnati tana hannunmu ba. Galibi jihohin da suke karɓan gasan karatun Alkur'ani, gwamnati na sa hannu ta tallafa, amma mu gwamnatin jihar Filato ko sannu ba ta gaya mana ba. Domin me? Saboda ko kila ba ta ɗanyen ganye da mu, ko ba ta yi la'akari da cewa gasan karatun Alkur'ani ɗin nan yana tarbiyyantar da al'umma, yana ragewa gwamnatoci wahala wajen kawo zaman lafiya da security. Inda gwamnati ta gane aikin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yi wajen maido da matasa kan hanya madaidaiciya, gaskiya da sai in ce inda ta gane, to abokin tafiya a cikin kungiyoyi a matakin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi su nemi rassan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su haɗa kai da su, za a zauna lafiya, a gudu tare, a tsira tare. Assalamu.